Na kuɗi suke.
Kai.
Ta ya ni na wani ba su kira wallahi. Ba su ya ki kowa ne Allah karki mana yawa da Allah. Ba su yawa ya miki.
Ban gane ba ba kana haka. Za mu haɗe ai. Za mu haɗe.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Kai ce kai na. Kai ce kai na. Ba cuci kai na. Yannan a ranar kiyama ana jibga. Ga wuta babal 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 za ta cinye. Lalle Allah yana so na. Wannan mugun aiki da nake. Kullum dinga faɗa ƙarya a cikin zan ci abinci. Wannan aiki na ƙarya. Bace bace nan gashi na nakasta wannan, na kori wannan, na rushe wannan. Sai zan da yanci da Allah da mun ma'aiki zai da ya faɗa muna sanar da ke wannan ƙasa. Da ya ce kazzabar mahajjimu ne walau kanu su da ku. Yanzu yadda na ganna a wutar nan a ce haka zan tashi a ranar alƙiyama a shi kenan. To wallahi yanzu duk wanda na cuta sai na karya. Kuɗi kwana ci a banza. Da na tashi a lahira na je sai in tashi a rububi. Wannan ma wai wallahi ya ci wahala. Ya sha wuya, ya sha wuya. Komai Allah na tuba ka yafe ni komai ne wannan carbunan ma ko an roƙi Allah ba wani karɓuwa za su ba a sha abin nan nan. Wani shin banza ni dai na ga abin da na gani a mafarkin nan. Ai ba.
Dokta, ya jikin yaro?
A da sauƙi ƙwarai.
Alhamdulillah, Allah na gode. Alhamdulillah.
Ko a shiga buga shi.
Zo mu tafi. Zo mu je.
Ya gaskiya ni yanzu wannan Alaji ya fita daga raina gaba ɗaya. Gaba ɗaya ni tun lokacin da ya hana ni yarinyar nan. Wallahi gaba ɗaya na jini na ɗauka kawai zuwa na samu. Gaskiya fi sabilillahi kamata a yi mu san yadda za a yi.
Hussaini kenan.
Ai ya ɗan tatsa abin da muka tatsa. Mutum ya zo ga samu da korona.
Me kake so ka gaya mu, Hussaini? Kana so ka nuna min cewa tun lokacin da aka ba ka motocin nan da harka Alhaji ya dora ta kan business ɗinka ba ka tsina na mana komai ba?
Tun lokacin da ya kawo harkar sufurin nan ya ɗora a hannuna. Nake ta ƙoƙarin ɗan tatsa abin da na tatsa. Ni ma dama da yake manajan bankin da ya ɗan saba yawan kaiwa kuɗin da nake yi. To shine sai muka yi magana, ni ma na buɗe tana wancan lokaci. Da lambar account ɗin ma 001126 lambar account. Kuɗi ne suna nan.
Shi ke 100%.
Wallahi kuɗi suna nan.
Wani abin da nake so in gaya ma, kai tunani fa wannan zama da muke a gidan Alhaji ni ba aihuwa nai ba.
Eh, gaskiya ba.
Illa iyaka burin maza in ta shiga mutum da bata haihu ba, ba sa wannan tunani, illa iyaka su ce ta cika musu yadda ya tashi. To tun da Alhaji Allah ya sa mai zurfin tunani ne, wannan wata dama ne da muka samu. Kaga na sa an kori amarya, na raba shi da matarsa, kuma sannan na cire ƴarsa a zuciyarsa, yanzu yan nan ba ta da kata. Ana so idan ba waruwan kuɗinsa kai ka ɓoye ba wani tsinan abin da ba mu tsinan ba kuwa.
Ƙwarai ƙwarai. Kai. Ko masha.
Wulaƙanci ma da kisisinan da za a shirya da kutun gwila da munafunci da makirci sai an zo ɗaki na za a yi duk falon bai isa ba. Eh? Shi ne za ka zo ka zauna mun a nan? Eh? Ka zauna mun a kan gado? Abin da zan ce, duk na ji abin da kuka faɗa. Abu na farko tsakanin da ke Allah ya isa duk abin da kika mun. Na biyu, baiwar Allah da kika sa na kora ba tare da haƙƙinta ba, kafin ma in ganta ga matakin da zan ɗauka, ita ma Allah ya isa. Na biyu kenan. Kin haɗa ni da ƴata ko kai kuma duk na ji abubuwan da ka faɗa. Ko baka ji ba? Bari in tabbatar maka cewa ni ba kan wallasa ba ne. Kalle ni da kyau, zan sa a kama ka a ɗaure min kai wallahi tallahi da mukullai na da duk abubuwan da ka sani a gurinka ka ajiye min su. Sannan yanzu zan yi wa manaja waya, idan an ga ƙin ka a ƙofar banki a kama min kai. Ajiye duk ajiye su a nan, ajiye min mukullai na a nan, ajiye su a nan, ajiye su.
Alhaji
Ajiye ka ajiye min kwana. Allah Wallahi wuce tukuna Allah wa wuce.
Wannan abu kuskure ne.
Kuma ke kuma mai kama da biti ta yi zafi an rasa yadda za a yi da ita.
Na gode. Na gode.
Duk abubuwan da kika kulla na ji na sani. To ina son tabbatar miki da cewa ke ma ba zan ƙyale ki haka ba. Yanzu ko gara in zauna ni kai a gidan da in zauna da ke, saboda haka na sake ki saki uku, ki san da dare miki.
Alhaji da Allah da Allah da Allah da Allah da Allah ai haƙuri da Allah.
Ki in yi waya baki bar nan gurin ba.
Yes.
Ina na yanzu.
Hajiya.
Likita da Allah wata rana ne da mijina. Nake so da Allah ka bari a yi
Hajiya. Wannan ba wai zai gagara ba ne.
Wannan likita kakka damu, kakka damu, ba wani problem. Kakka damu da wani abu. Cek zai rubuta maka cek ɗin 250,000 yanzu zan ba ka.
Kar ki damu. Ni a wurin shi yanzu zan yi. Amma ina so ki mana ɗaya shi zan muku bayani.
Amma rubuta maka cek ɗin yanzu.
Ki ba mu ki bari su jin mun bari. Kar ki damu ba.
To in dai za ka je wannan je na ɗan shan mai ne kawai ka sa mai.
Don't worry, don't worry. Kar ki damu. In ya shi ne. Ka sai da mana. Na lafiya.
Gaskiya ba kyauta mana ba. Gaskiya kuma a yi haƙuri. Kuma wannan ya faru ne bisa sharrin zuciya. Kuma yanzu na gane kuskure na shi ne nake neman biko ta koma.
To yanzu ne abin da nake so in ji tukuna. Menene dalilin da isa dan ka kori matarka sai ka haɗo har da ƴarka dan kawai ta riƙe ta? Ita da wajen ka ƴar gidan nan ce?
Ba haka ba ne.
To wannan shi ne yau na ƙarshe da nake son faɗa maka. Idan haka ta ƙara faruwa, wallahi tallahi ko yaran gidan nan ka zo ba za su baka ruwa ba baka ka sha ba.
Ni dai yanzu ba tashi tashi na nake so. Wannan abu dai an riga an yi kuma kuskure. A yi haƙuri. A ba mu su in tafi da su.
To, ya yi koyi haƙuri ƙyale shi tunda ya gane kuskurensa, sai haƙuri a ƙyale tunda aure ne dama tsakanin su. Na gani gara sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata ka haƙuri ƙyale su, ka ƙyale shi. In ya so ka ƙara ja mai kunne, eh, kada irin ta kuma kasancewa in da kasance to ko da ya dawo ba za mu saurare shi ba.
Kira su, kira su. To, an da Zainabu. Ya jikin? Ya jikin? Allah sauƙi. Tsohon ki ne za mu gaisa. Allah lafiya. Ka je da gida. Na gode.
Alhaji na
Na gajiya. Zainabu, ki yi haƙuri. Duk abubuwan da suka faru sharrin shaiɗan. Kuma Allah da yau da magariba za ku dawo gida. Idan kun zo ke da babanki duk wani bayani zan
Ba komai Alhaji. Ai ba abin da kai mana.
Allah ya miki albarka. Shiga ciki, sai na zo. To ma da.
Amma kan da sauƙi ko? Ikon Allah. Har nan.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. A kan da sauƙi.
Amma ina fata ana ba shi magunguna kamar nan da babu.
Ana ba? Ana ba? Garka.
Waje.
Ina son maka wani ɗan tambaya don Allah kar ka ce na haka to don Allah kar ka ce na rena wallahi kayan kama da wani yawo Allah ne.
Wannan ni ba na ina.
A ɗan za kan yana ƙarami.
Gaskiya kuma ne kenan amma ban zaki wurin ina.
Kusa da wata gindin ɗorawa da ɗan mata suke wasa ɗan malam Basiru.
Da gaskiya da shi wasirin da yake magana shi ne mahaifi.
Shi ne ba
Shi ne magana hajiya.
Allah sarki haba. Kama.
Eh.
To ai tare muka tashi da shi kuma maƙoci ne maƙoci. Ko katanga ɗaya ne raba mu.
Idan Allah.
Wallahi Allah sarki an sarki ɗan gidan malam Basiru.
Ya shi ne.
Ni ma ai a ɗan zaki nake. Allah sarki domin.
To, haka tun da daga ta kasance. Ina so zan faɗa miki wata magana. Amma dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi hajiya. Kada ki yarda wani ko wata ki kawo masa wani abinci na ci ko na sha ko ya ki ba. Abinci in dai a ce wani da ki da masa wani abu. Ina fata kin fahimta.
A na ji.
Duk wani bayani na fata ya na miki ba saboda akwai dogon magana a kai.
Allah sarki to
Eh, kuma idan akwai wata matsala a zo ki same ni.
a guje a guje zan zo kai.
Eh, ba ba.
Ha Allah sarki.
Ta
To sai an ji kaga yaro ya girma ikon Allah. Don Allah don Allah. Ina so ki yafe ni. Allah ba komai. Kana da na san kuruciya ce take damunka. Wallahi da na san haka ma zai faru. Da ban maka baki ba. Allah ya tsaye. To likita da mun na zo ƙasar duba ne kuma ba shi ne ko mun kawo magani.
Kwarai. Ba ma san da ke zuwa da saboda san a lokacin akwai mutane da yawa. Da wannan magana ce ba ta ba ko ake so ba isa shi gida ba.
Gaskiya ne ta daidai.
Kuma kamar da na faɗa. A yi da zama na riga na gama da ita.
A kan ba kai?
Ai,
Ashe kai?
ai, na ban da gari.
Gaskiya bari in ba ka kuɗi.
Kuma wani abu guda ɗaya. Kada ki yarda ki ba shi wani abinci ci ko shi. Saboda wani abinci kina ji ko? Ana kina ba shi wani abinci wani ci kenan sai ci.
Yanzu zan ba ka kuɗi.
Alright, alright, alright.
Gaskiya na gode. Wannan ai shi ne komai. A likita ai yi kana adalci.
Wannan 250 da kika na ba ka ne kawai, amma in komai ya zama ok ya mutu nan da sati ɗan wani kawai ka zo, duk abin da kake so zan baka.
Kuma Hajiya, na kuma na ma riga na rubuta discharge letter. Ba babu wata.
Yaushe to zan sallame ni?
Yanzu a jima insha Allah za su yi
A yau? To shi kenan ai, shi kenan.
Na gode.
Sai an jima.
Hajiya, kin ga Allah ya sa ya dan samu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Saboda haka ni na alkawari nan da sati ɗaya insha Allah zai je gida a gashi.
To da kyau, da kyau.
Kuma duk abubuwan da ni rinka bashi, a rinka bashi.
Insha Allah.
Haka ma magunguna a bashi kamar da na ba da umarni.
To da kyau.
To shi ke.
To, madalla, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, madalla, mun gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Madalla, mun gode. Yawwa.
Ya da tafiya a cikin
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Ai jiki ya sauƙi.
Hakika.
Wallahi alhamdulillah.
Dama da na je wajen ta ne sai ta ce lallai in zo in duba jikinka dan ita ba ta samu damar zuwa ba. Kuma gashi na zo na samu, Allah ya sa ka warware.
Alhamdulillah.
To Allah.
Ka san ta sha da ta sha zuwa kwana biyu. To ganin na san jikin da yayi ƙarfi shi yasa ma da kaje bata zo ba ta turo ka. Amma alhamdulillah.
Ke kuma Allah ya saka miki da alkhairi. Gaskiya kin sha ɗaure.
Wallahi.
Wannan zama na ku dai Allah ya ƙara danƙon zumunci. Allah ya shi kuma Allah.
Yes. Wai, shigo mana ƙofar na.
Salamu alaikum.
A'a kai, dakta dakta. Dakta zo kan cire.
Barka da ya gari?
Salamu alaikum.
Ya jikin?
Barka da zuwa a jiki alhamdulillah. Ai ɗan da ka san ɗan doki ya kan ce jike gaji bismillah bismillah bismillah.
Na zo cikin alkawari.
To madalla, yanzu lallai sati ya cika. Ya nan ba waje.
Alhaji ya cikin?
Masha Allah, ai jiki garau. Ai lafiya ya jiki ya sauƙi.
Lafiya ta samu. Don haka ake so.
Alhamdulillah. Ban taɓa samun sauƙi irin yau ba. Ai malam jiki na da nake ji na garau nake ji. Inda kan na rubuce gidan nan.
Alƙa
Alhamdulillah.
Wato akwai wata magana da nake so yi.
To.
Eh, magana ce guda ɗaya.
Na'am.
Amma kafin ce komai, ina zuwa tukuna.
Na'am. Allah ya sa sarkin ya zo da lafiya ma.
Alhaji, ka gane waɗannan?
Kwarai, wannan ɗan fashi ne.
Yawwa.
Wannan su ne ɗan fashin da suka yi mun fashi.
Ka gane su kenan.
Karshe ke, ka ga ne ke, to in ga da wannan buzuwa ya cin magani naka yi ne. Kwarai kuwa.
Akwai abin da ya sa na zo da su.
Na'am.
Amma ina yawa, officer, akwai wata rediyo. Alhaji, ka ga wannan? Ka ga wannan tape ɗin? Matarka ta je har asibiti ta same ni. Ta ce in maka allura, a sa maka poison ka mutu.
Inna lillahi.
Sannan akwai cek ₦250,000 wanda ta bani na hannun 'yan sanda, na ba su Hassan exhibit. Kuma duk wata magana da muka yi ta tana cikin nan wurin.
Shi ne wannan. Exhibit kenan.
Komai na cikin.
Da bakin da mutum. Yanzu da maka kayan haka ne?
Dama a wannan halin da wannan yanayin nake zaune da ke ni ban sani ba. Ashe kina tarko rayuwa ta kira ki ɗauko min ɗan fashi ki kashe ni? Sai ma ina magana kina ji. To yau dubin ki ta cika, kuma yau Allah ya kama ki. Kuma ni ba zan iya zama da ke ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ga shi na rabu da Zainab. Ashe ni ce mai tsoro mai ƙauna ta kai gaskiya. Ko in abu da ya ba ta. Ashe kina mai ƙauna ta bace. Dole ku tashi dole ne sai ya jira ni Zainab. In je in ba ta kuɗin ba ya yi taro.
Aikin shi ɗin.
Ai kin mace nan. To sai kika aiwatar da kanki ni ba ko ba su ne ni wannan ba. Eh? Ba su ne wannan. Kai kuma wa kenan?
Ana ma fitar da
Alamar fitar da bako? Ni ba ɓoye ba ne, kuma ni ba bako ba ne, kuma dukkan ba wanda bai sani. Kaga abin da yake bani ma mamaki shine abin da ya tayar min da hankali sakamakon ɗan fashi da suka shiga gidana suka yi min fashi saboda kwanciyar da na yi asibiti. Na zo na duba wajen mutum ɗaya, ina da motoci wajen guda uku zuwa biyar, na duba na ga ban ko ɗaya ba. Ofisoshin yara na duba na ga ba kowa. Kuma shiga wani suna zo da kai kayan wani kai kayan ban da kana gaya wani ba fita ga wani sun
Kai alama nan gari.
Ni ne a yanzu gari.
Ba shi gari.
Wannan duk sun ɗauke kuɗin ba ko kwabo.
Allah ku da kwamishina ba abin da muka yi. Sai ka nemi da wannan shi ne wannan, sai ka nemi da ka. Za ka fita wannan ko kaga Alaji Allah ku da kwamishina ko
Dan Allah ya nake take tambaya.
Wannan kai da ranka ne, sai ka nemi.
Ka san masa gaskiya dan Allah ya suka yi. Dan Allah ya
Sai ka wata ƴan sanda, sai ka fita da kwamishina.
Shi ke nan ba da Allah a rayuwa ta shi ke nan canza ba zai a rayuwa ta.
Wannan ruwanka ne. Kada ya zo wani da maza maza sauri Allah. Maza. Wace kin mutane sun da su ne ba tare da an gaya mun ba.
Allah bai na tsaye da cikin tsayawa kuma ka san namiji ba zan tsaya na kokowa da shi ba.
Kin ga abin da ke mana wannan ba tsari ba ne wannan. Muna bai kuɗi amma ba ku san aikin ku ba.
Allah bai ya.
Dala kira ta ban na office please. Muna biyan mutane aiki amma ba san aikin su ba.
Malam Umar, kai ƙoƙari da Allah ka raka ni unguwar kenan yanzu a aiki shi kenan. Ko za ka buga mana mashin din ne?
Ha, to me zai hana?
Salamu alaikum. Dama gurin ku alaikum.
Wannan ke gani kamar Alhaji da
Salamu alaikum. Alhaji Umaru ina gajiya. Alhamdulillah. Wallahi Alhaji dama gurin ka. Gurin ka na zo. Umar dan Allah ya mun afuwa. Duk abin da ya faru a baya dan Allah ya yafe ni. Dan Allah ya yafe ni Hamza. Dan Allah ya
Tsaya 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 gadi. Wai yanzu kai kana da ido da kunyar da zaka zo har ka kalle mu yanzu yau ka zo ka ce ka zo neman alfarma wajen mu. Alfarmar me za mu yi maka akan me?
A Hamza dan Allah a gafarce mu.
To ya manta wulakancin da ka dinga mana, kai ne bula mana kura a mota. Kai gashi ka zama manyan gari har dai mana wasan kuɗi duk ka manta wannan.
Giya ce ta kama ni ta kuɗi amma yanzu na warke.
Sannu.
Ta sake ni wallahi ta eh na gane.
Ka gane kwara. Sannu.
Ba za ka sha wata bagiyar yanzu?
Wallahi babu ba ta ba.
A nemo wata a sha da Allah.
Ya gama buguwa wallahi ta sake ni.
Allah mun gode.
Kuma wallahi da ma ba laifi na ba ne.
Ba laifin ka ba.
Kaga da Allah Umar buga mana mashin nan.
Wallahi ba laifi na ba ne. Dan manzon Allah kan dan Allah Hamza Umar ayati
A tuna fa ni na ɗauki gidanmu na gado saboda ƙauna da amana da ke tsakaninmu na ba sai da matar ta zauna.
i wallahi. I wallahi. Gaskiya.
Amma shi ne kai irin sa kai da kai min ni.
Dan Allah ka yi haƙuri wallahi ba laifi na ba ne.
A haba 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 gadi haba.
Billahi wallazi Rahman ba laifi ba ne kuma da sa wallahi giya kuma ta sake ni.
Laifin waye, laifin waye? Yanzu me ke tafa da kai?
Kana san da irin abubuwan da suke faruwa kan matata amarya abubuwan da ta yi. Don Allah don Allah bayan wannan ina so don Allah a je wajen matata a ba iyayen ta haƙuri ni da wani ido zan je musu ban iya zuwa wajen su ba yanzu. Dan Allah a je a ba su haƙuri dan Allah a dawo min da ita wallahi da ce mai suna mai ƙauna ta rayuwa ta dan a yau.
Dakata. Yanzu ka tuna da ita kenan.
Umar, me kake ganin ra'ayi yanzu?
Ka dubi rayuwa ta yanzu da ta zama na zama tasir bace ta ban da komai duk sun kwashe komai yara na ban da komai yanzu a ƙasa nake yawo jini takalmi duk ya cinye ya cire ka taimaki rayuwa ta don Allah komai ya wuce.
Yanzu yara kenan.
Don Allah, ni kallon sa ma kawai dai nake.
Ka nemi Allah ya taimake ka.
Eh.
Ka kuma yi ƙoƙari ka gyara halayenka.
To na gode. To na gode.
Umar, abin da za a yi, tunda har ya zo da mana alfarma ko kuma roƙe mu gafarta masa, to babu ko.
Amarya. A kullum dai ba zan daina ba ki haƙuri ba. Musamman saboda abubuwan da suka faru. Domin na fahimci gaskiya gaskiya ce, kuma na fahimci ƙarya ƙarya ce. Don haka ki ƙara haƙuri. Kuma wannan yarinya insha Allah duk abin da uba yake wa ƴarsa ni zan mata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya iya.
Alhamdulillah.
Madalla.
Lafiya ne.
Alhaji, lafiya ce take tafe da mu. Domin Hausa suka ce ruwa baya tsami banza. Kasancewar mun ga irin rashin hankali da rashin tunani da kuma yarinta da wannan abokina mai nuna wanda ke auren yar a gare ka, wato Gali. To shi ne muka zo mu neman masa alfarma, mu roƙe ka akan wannan yarinya a ba mu bikonta domin ta koma gidansa.
Ina kyautata zaton ba a garin gaba-gaba muke ba ko? Kuma ku musulmai ne ko?
A musulmai ne
Musulmai ne gaba ki ɗin.
A ina kuka taɓa ganin an mai da bikon ɗaurin saki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun san dai ba ta da ikon ta koma, sai dai in ta sake aure tsautsayi ya sa ta fita, to ta iya koma.
Amma dai yaran ya rufe mu Alhaji. Mu dai abin da muka sani ya ce ya so yarinyar nan, yana buƙatar mu je mu samu mahaifinta mu ba shi haƙuri domin ta dawo gida.
Ni nai nadama domin halina san babu kyawu, jama'a ku saurara.